Uba Sani, sai ka ji daɗi. Maman malam ta rasu, ta rasu, ta rasu, ta rasu. Kun kama shi kun kulle shi, bai yi sallama da mahaifiyar shi ba. Da ko bakin cikin da ya wuce wannan? Ana shirin faɗin nan za a dawo a shirya. Me duniya, ina tauhidin ka yake, Uba Sani? Ina yake da girman Allah? A ce bawan Allah maman shi ta rasu, bai samu ganin ta ba, bai mata sallama, maman shi ba lafiya, saboda bakin cikin da ka sa ta, Uba Sani, bakin cikin da ka sa maman mai wannan nan ka kama mata da ka danƙame ka riƙe shi kan ba kan gamu kan abun duniya wanda ya taimake ka. Gwamnati irin butulci ne wannan. Wallahi zan gaya maka, ka ji tsoron Allah mutumin nan. Wallahi ka ji tsoron Allah. Abin da ka yi ba ka kyauta ma mutumin nan ba. Wallahi tallahi ba ka kyauta mishi ba. Shi ne komai nata, wanka shi ne komai, shi ke ma mahaifiyar shi. Ka kama ka riƙe mashi mahaifiya, ai magana ka ce ba kai ne rigima ba. To rigima waye ne? Ka kama maman mutum ka riƙe, rigima waye ne? Yanzu sai ka sake shi gaba shi je jana'izar mahaifiyar shi, je ga maman shi. Amma me duniya, mutuwa ba yake yi tsakani ga Allah. Mutumin da ya taimake ka, yi maka komai, ya saka ka zama gwamna, tsakani ga Allah ka abin duniya. Haba Uba, duk wanda ya gama kai fada da malam, wallahi babban makiyin ka ne, ba masoyin ka ba ne ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ko da ke baka ji tsoron Allah, tunda aka azumi kwana ne har 30, ka ce ko so ɗaya imani tauhidi bai shiga zuciya ka ba, ka kasa sake mutumin nan. An yi magana ka ce ba da kai ake ba. To me ka shiga Kaduna, kai kisa Kaduna, aka kama magana tafiye tafiye. In malam Barau ne da uban waye sai da uban waye sata, ba ka tare kuka yi ba? Duk ina kuka je da malam, ba tare kuka yi sata tare da shi ba? Ina da ina ya je? Duk ƙasar waje ne malam zai je da kai ke yawo. In Dubai zai je da kai, in Saudi zai je da kai ke yawo. Me abin duniya? Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi wallahi. Gwamnati zan ga maka, ni ba ce to kina ce ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron abin da kai, wallahi ka ji tsoron abin da kai. Haba, wani irin mugunta ne wannan? Wannan ai ba za ka biye ma mutane ka saburo ka. To maman shi ta rasu, maman shi ta rasu.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ta rasu, ta rasu, ta rasu, ta rasu. Kun kama shi kun kulle shi, bai yi sallama da mahaifiyar shi ba. Da kuma bakin cikin da ya wuce wannan? Ana shirin faɗin nan za a dawo a shirya. Me duniya, ina tauhidin ka yake, Uba Sani? Ina yake da girman Allah? A ce bawan Allah maman shi ta rasu, bai samu ganin ta ba, bai mata sallama, maman shi ba lafiya, saboda bakin cikin da ka sa ta, Uba Sani, bakin cikin da ka sa maman mai wannan nan ka kama mata da ka danƙame ka riƙe shi kan ba kan gamu kan abun duniya wanda ya taimake ka. Gwamnati irin butulci ne wannan. Wallahi zan gaya maka, ka ji tsoron Allah mutumin nan. Wallahi ka ji tsoron Allah. Abin da ka yi ba ka kyauta ma mutumin nan ba. Wallahi tallahi ba ka kyauta mishi ba. Shi ne komai nata, wanka shi ne komai, shi ke ma mahaifiyar shi. Ka kama ka riƙe mashi mahaifiya, ai magana ka ce ba kai ne rigima ba. To rigima waye ne? Ka kama maman mutum ka riƙe, rigima waye ne? Yanzu sai ka sake shi gaba shi je jana'izar mahaifiyar shi, je ga maman shi. Amma me duniya, mutuwa ba yake yi tsakani ga Allah. Mutumin da ya taimake ka, yi maka komai, ya saka ka zama gwamna, tsakani ga Allah ka abun duniya. Haba Uba, duk wanda ya gama kai fada da malam, wallahi babban makiyin ka ne, ba masoyin ka ba ne ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ko da ke baka ji tsoron Allah, tunda aka azumi kwana ne har 30, ka ce ko so ɗaya imani tauhidi bai shiga zuciya ka ba, ka kasa sake mutumin nan. An yi magana ka ce ba da kai ake ba. To me ka shiga Kaduna, kai kisa Kaduna, aka kama magana tafiye tafiye. In ma da Barau ne da uban waye sai da uban waye sata, ba ka tare kuka yi ba? Duk ina kuka je da malam, ba tare kuka yi sata tare da shi ba? Ina da ina ya je? Duk ƙasar waje ne malam zai je da kai ke yawo. In Dubai zai je da kai, in Saudi zai je da kai ke yawo. Me abin duniya? Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi wallahi. Gwamnati zan gaya maka, ni ba ce to kina ce ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron abin da kai, wallahi ka ji tsoron abin da kai. Haba, wani irin mugunta ne wannan? Wannan ai ba za ka biye ma mutane ka saburo ka. To maman shi ta rasu, maman shi ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah 'yan uwa ku taya ni tura wannan saƙo na ta'aziyya na maman Malam Nasiru El Rufa'i. Allah ya mata rasuwa yau. Allah ya mata rasuwa. Allah ya sa kin huta. Allah ya sa aljanna ce makomarki. Rayuwa fa kenan. Yanzu Malam Nasiru El Rufa'i lokacin da yake kan karagar mulki bai taɓa tunanin wannan abu za ta iya faruwa da shi ba. Babu inda Nasiru El Rufa'i yake burge ni sai gurin kula da mahaifiyarsa. Zaka ga duk wani hidiman mahaifiyarsa, zaka ga shi yake kayansa da kanshi, ya tura mahaifiyarsa a keke, ya mata wannan hidiman, ya mata wannan hidiman. So Allah ya kai maka wannan albarka har inda kake. Ita kuma Allah ya ji kanta da rahama.
Gwamnan Kaduna mai ci yanzu Uba Sani da kuma su Nuhu Ribadu da kuke ta wannan case da Malam Nasiru El Rufa'i, da har ta kai ga kun rufe shi har mahaifiyarsa ta rasu bai samu sun gana ba. Ku fa sani shi ma lokacin da yake kan karagar mulki bai taɓa tsammanin wannan abu zai faru da shi ba, sai gashi ta zo ta faru da shi. To fa ku sani, idan naku ta juyo sai ta fi nashi. Idan naku ta juyo sai ta fi nashi. Haka ita rayuwar take dama, up and down ne. Na sama ya dawo ƙasa, na ƙasa ya koma sama. Haka rayuwar take. Kun kama shi kun rufe har mahaifiyarsa ta gama jinya, har ta Allah ya karɓi kayansa a kayanta kayansa kai. Ba ku bar shi ya ci gaba da hidimta wa mahaifiyarsa ba saboda wani faɗa ƙalilan wanda ba za ta kai ku ko ina ba. To ku sani shi ma da bai san haka zai faru da shi ma. Kuma muna tunashe ku, ba ku san ku kuma ya naku zai yi ba. Ya ƙarshen in kuka sauka a kujeran, yaya naku ƙarshen zai zo ba. Iyalan Malam Nasiru El Rufa'i, muna miƙa ta'aziyar mu. Allah ya ji ƙarar Hajiya, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomanta. Ku kuma ya rage naku, ko ku bar shi ya zo ya yi ta'aziyar mahaifiyarsa, ya je a yi biso da shi, ya raka ta gidanta na gaskiya, ko kuma ku barin shi ya fito ya je. Gani ga wane dai ya ishi wani tsoron Allah, tunda shi bai taɓa tunanin haka zai same shi ba. To haka kuma ku jira naku, ku ga yaya naku zai kasance. Malam Nasiru El Rufa'i ba wanda bai san shi cewa abokin Nuhu Ribadu ba ne, abokai ne na sosai. Haka tsakanin shi da Uba Sani abokai ne, yanzu ta juya ta koma muku gaba a tsakaninku a dalilin siyasa. To ga ku ga kujera, kuma ba ku san yaya naku za ta kasance ba, ba ku san idan kun sauka a mulkin yaya ƙarshen ku kuma zai ƙare ba. Dama haka abin take, juyi juyi kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. Allah ya sa mu dace. Hajiya, Allah ya miki rahama, Allah ya sa kin huta, Allah ya sa aljanna ce makomarki. Iyalanki kuma Allah ya ba su haƙurin rashinki, Allah ya ba su haƙurin rashinki, Allah ya ba su haƙurin rashinki. Allah ya sa mu dace. Gani ga wani ya ishi wani tsoron.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Shari'ar tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El Rufa'i, na ci gaba da ɗaukar hankali, wanda hukumar ICPC take tsare da shi tun ranar 18 ga watan Fabrairu. Ga jerin tuhume-tuhume guda 10 da ake masa. A na ɗaya, ana zarginsa da karɓar kuɗin sallama fiye da ƙa'ida, inda ake zargin ya karɓi sama da naira miliyan 289 a maimakon naira miliyan 20 da doka ta tanada. A na biyu kuma, an zarge sa da almundahana, inda ake zargin ya karɓi wasu kuɗaɗe da ba haƙƙinsa ba daga wasu kamfanoni da ake zargi ba halastattu ba ne. Bugu da ƙari, ana zargin Nasiru El Rufa'i da karɓar kuɗaɗen ƙasashen waje daga wasu mutane da kamfanoni da ake zargi da miyagun ayyuka. Sai kuma zargin karkatar da dala miliyan 1 da ya karɓo bashi daga hannun Bankin Duniya ba tare da yin aikin da aka ƙulla yarjejeniya a kan shi ba. A wani zargin kuma shine na ba da kwangilar shimfiɗa layin dogo kan naira biliyan 11, a ƙarshe kuma ba a yi aikin ba ma. Akwai kuma batun saba ka'ida wurin baiwa wani kamfani kwangilar saka kyamarar CCTV kan kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 600. An kuma zargi El Rufa'i da amfani da ofishinsa wurin tsayawa wani kamfani mai suna Singularity Security Network don samun wata kwangila mai tsoka kuɗi da ya kai sama da dala miliyan 22. Haka zalika, ICPC ta ce El Rufa'i ya haɗa baki da wani amininsa, wato Ahmadu Sule, suka ba da bayanan ƙarya don mallakar wani katafaren fili a titin Kaduna zuwa Zaria. Akwai kuma zargin amfani da ofishinsa na gwamna wurin ƙwace filin wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Karage, duk da yana da takardar shaidar mallaka, tare da kuma miƙa filin ga wani na hannun damansa. Daga ƙarshe, ICPC ta ce tsohon gwamnan ya kuma shirya ba da cin hanci a nan Najeriya da kuma ƙasashen waje ga masu binciken kwangilar da ya baiwa kamfanin Singularity. A yanzu dai wata kotu mai zaman kanta a Kaduna ta ɗage zaman sauraron bada belin El Rufa'i har sai ranar 31 ga watan Maris. Ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta.